Sadiq Sani Sadiq jarumi ne a masana'antar fina-finai ta Najeriya da ya fito daga Jos ta jihar Plateau. Ya sami ɗaukaka sosai a masana'antun fim ɗin na Kannywood da kuma Nollywood. Sadiq, wanda ya yi karatun digiri a fannin aikin jarida, ya sami fice bayan rawar da ya taka a fim ɗin Blood and Henna na Kenneth Gyang da aka yi a shekara ta 2012, inda ya fito tare da Nafisa Abdullahi da kuma Ali Nuhu. Ya kuma fito a fina-finan Hausa da dama da suka hada da Addini ko Al'ada, Jari Hujja, Dare Ɗaya, Labari Na, Fatake da dai sauransu. Ya bayyana yadda labarinsa yake ga Baraka Bashir.
Sanadin fara fim ɗina, zan iya cewa na fara fim ne dai lokacin ina makaranta, lokacin ina ƙoƙarin yadda za a yi in haɗa kwalin diploma. Do kafin nan, tun muna yara, tun muna primary, a gidanmu ana kan zo a yi shooting film, kuma akan yi irin rehearsals kafin a yi shooting fina-finan su Malam Waragis lokacin, irin waɗannan 'yan series nan da ake sakawa a NTA. So tun daga nan muka soma kallon yadda ake yi. Sannan bayan nan kuma lokacin ina a school ina ƙoƙarin haɗa kwalin diploma, akwai abokina wanda yake zuwa ya yi shooting film a cikin makarantar. So daga nan kuma dai na soma saka interest, daga nan na fara har zuwa yau kuma muna nan ana kan bugawa da mu. Da farko dai zan iya cewa fina-finai ne guda biyu waɗanda har gobe na kasa tantance wanne zan kira a matsayin bakandamiya. Na farko akwai Mati da Lado, na biyu kuma akwai Ɗan Marayan Zaki. So waɗannan fina-finai biyu gaskiya har gobe su nake kallo a matsayin bakandamiya. So amma along the way ana tafiya kuma duka fina-finan da na yi a baya duka gaba ɗaya, so sai aka zo kuma na yi wani fim guda ɗaya wanda wannan fim ɗin gaba ɗaya sai ya zama min wani abu na daban. Kawai zan iya cewa kawai wani iko ne kuma na Ubangiji, saboda tun da nake fina-finai gaskiya ban taɓa receiving calls akan fim kamar fim ɗin Labarina ba. Sannan akasari tun da aka soma yi, duk akasari duk inda zan je, duk mutanen da zan haɗu da su, yawanci kawai maganan fim ɗin Labarina suke mun, maganan fim ɗin Labarina suke mun repeatedly har yanzu haka da muke maganan da ke. Kusan a gurare da yawa ma sunana ya canza, ya ɓata daga Sadiq Sani Sadiq. Yawanci zaka ji na shiga guri zaka ji ana Al'amin ko kuma Mai Nasara. Amma dai still waɗancan fina-finan guda biyu su nake lissafa a matsayin bakandamiya. To ƙalubalen shine kafin su producers su yarda cewa zan iya yi da su directors ɗin, kafin su yarda cewa zan iya yi, so gaskiya dai an wahala, an sha fama kafin har a amince a soma saka ni a fim. So amma kuma baya daga nan kuma dai gaskiya ƙalubalen ba wasu masu wahalan gaske ba ne, ƙalubalen suna da sauƙi. Sannan a nasarori kuma da aka samu, gaskiya nasarorin suna da yawa. Babban nasarar da kullum nake alfahari da shi da harkar fim shine a yau an wayi gari na fi ƙarfin abin da zan ci, na fi ƙarfin suturan da zan saka a jikina, na fi ƙarfin inda zan kwanta, na fi ƙarfin motar da zan hau. Zan iya yi wa kaina abin da nake so har in yi ma wasu ma. So gaskiya wannan nasarar ita ce babbar nasara da na samu a cikin sana'ar fim. Eh to gaskiya ina da ban zo iya peak, ban zo maƙura a kan harkar fim ba. Saboda ni har gobe ina sa rai ko menene na zama a rayuwa, ko menene na zama, in dai ina numfashi da rai da lafiya, so ba zan bar harkar fim ba in one way or the other. Ko da shekaru sun ja, in dai zan iya motsawa ina gane abin da ake, to in sha Allahu zan zo in yi fim. In ya so kuma in koma in je in yi wasu abubuwa, amma dai fim ba ni da ranar daina shi gaskiya for now.